Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji cewa shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su haɗa kai wajen yaƙi da ɗabi'ar wariyar launin fata bayan samun ɗan sanda farar fata Derek Chauvin da laifin kashe George Floyd. Yayin da al'ummar Chadi da sauran ƙasashen Afirka makwabta ke alhinin rashin shugaba Idris Deby wanda ya jagoranci ƙasar tsawon shekara 30. Masana na tsokaci kan abubuwan da za a ci gaba da tunawa da marigayin.
Kusan da wuya ka ga wanda baya son shugaba Deby saboda dalilai da yawa, musamman ma yawan halartar yaƙi da yake yi a daidai lokacin da wasu janar-janar na soji ko shugabanni na wasu ƙasashe suna cikin sanyi suna rayuwa, shi a duk lokacin da barazana ta zo ba ɗaya ba biyu ba da shi ake zuwa yaƙi.
A Najeriya, ƙungiyar ma'aikatan kotuna a ƙasar ta lashe takobin ci gaba da yajin aikin sai baba ta gani da ta faro tun farkon watan nan, duk da taron da aka ce an cimma daidaituwa domin warware matsalar su. A Najeriya dai, yayin da aka shiga kwana na uku na wahalar man fetur a babban birnin ƙasar Abuja, kamfanin man ƙasar NNPC ya ce yajin aikin direbobin dakon mai ne ya haifar da hakan kuma an sasanta. Sai dai ga irin halin da wasu ke cewa sun shiga.
Ai na fi awa 5 a wajen nan. Daga muna nan an sa motoci ya fi sa irga, amma mu ga ma'anan a zazzaune tun ɗazun.
Girman garin nan ne da iya wurin da na san wallahi na je na babu mai.
Mun nemi mu shiga an hana. Ai tun jiya nake yawo ban samu mai ba.
To kafin wannan da ma wasu rahotannin, sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa su haɗa kai wajen yaƙi da ɗabi'ar wariyar launin fata bayan samun ɗan sanda farar fata da laifin kashe George Floyd.
In order to deliver real change and reform, we can and we must.
Mr. Biden kenan yake cewa idan ana son ganin sauyi na haƙiƙa, za a iya kuma ya zama wajibi a haɗa kai. Samun Derek Chauvin da laifin muhimmin ci gaba ne a fafutukar tabbatar da adalci a Amurka. Sai ya ce irin wannan hukunci ba kasafai ake samun sa ba. Mataimakiyarsa Kamala Harris ta buƙaci sanatoci su amince da ƙudurin dokar yi wa aikin 'yan sanda garan bawal, wanda aka yi wa lakabi da George Floyd Policing Act, domin shawo kan matsalolin wariya da rashin adalci a fannin shari'a. Ta ce bakar fata, musamman maza baƙaƙe, ana musu kallon ƙasƙanci kamar ba mutane ba a tarihin Amurka, kuma dole hakan ya sauya. An shafe kusan sa'a 11 ana ja in ja kafin masu taimakawa alkali su yanke hukuncin samun Derek Chauvin da laifuka uku da ake tuhumar sa da su na kisan gilla da kisan ba da gangan ba. Sai nan gaba za a yanke masa hukunci wanda ka iya kasancewa ɗaurin shekaru kusan 40 a gidan yari. An gudanar da gagarumar zanga-zanga a sassan duniya kan wariyar launin fata bayan hoton bidiyo ya bankaɗo yadda Chauvin ya amfani da gwiwar kafa wajen danne wuyar Mr. Floyd na tsawon minti 9, duk da roƙon da ya riƙa yi yana cewa ya kasa numfashi. Ƙungiyoyin farar hula da iyalan George Floyd da 'yan uwa sun yi murna da wannan hukunci da suka ce zai kafa tarihi da adalci kan wariyar da ake nunawa a Amurka. Shugabannin ƙasashe makwabtan Chadi sun nuna kaɗuwarsu da shiga alhini bayan samun labarin mutuwar shugaban ƙasar Idris Deby, wanda aka harbe lokacin da ya jagoranci sojojin ƙasar a fitattakar 'yan tawaye. Shugaban riƙon ƙwarya a Mali ya ce mutuwar Deby babban rashi ne a yaƙin da ƙasashen Sahel ke da mayaƙan jihadi. Shugaban Nijar Bazoum Muhammad ya bayyana Deby a matsayin mai nuna sadaukarwa a yaƙi da ta'addanci, yayin da shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ke yaban irin rawar da ya taka a yaƙi da mayaƙan Boko Haram. Mutuwar Deby ta zo ne bayan sanar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar karo na shida. Sojoji sun ce ɗansa Muhammad Idris Deby kaka ne zai riƙe shugabanci zuwa lokacin wani sabon zaɓe a shekara mai zuwa. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyi shida da ke buga wasan Premier Ingila da ke cikin sabon gasar da aka ƙirƙira ta European Super League sun sanar da janyewa daga wasan. Arsenal da Liverpool da Manchester United da Tottenham sun bi sahun Chelsea da Manchester City da suka sanar da janyewarsu tun da fari.
To get this breakaway off the ground, one that threatened the entire footballing
Wakilin BBC ke ne ke cewa barazanar da wannan ɓallewa ta haifar abu ne da za a jima ba a manta ba. Gasar da aka ƙirƙira a ranar Lahadi, jagoranta ya ce zai duba yadda zai sake sabunta shirin.
Hukumar ƙwallon ƙafa ta UEFA ta yi maraba da matsayin ƙungiyoyin. Manyan club mafi arziki 12 a Ingila da Spaniya da Italiya da suka balle domin kafa wannan lig ɗin sun sha Allah wadai daga magoya bayansu da gwamnatoci. A nan gaba kaɗan ake sa ran shugaban Rasha Vladimir Putin zai gabatar da jawabinsa na shekara-shekara kan halin da ƙasar ke ciki, wanda ke zuwa a daidai lokacin da dangantaka ke daɗa tsami tsakaninsa da ƙasashen yamma. A makon da ya gabata, Washington ta zargi Moscow da laifin da ya kai ga takuri jami'an diflomasiyyar ta 10. NATO da Tarayyar Turai na nuna damuwarsu kan girke dakarunta da Rasha ke a kusa da iyakar Ukraine da Crimea. Jawabin na kuma zuwa ne yayin da Alexei Navalny da Rasha ke riƙe da shi ke kwanci a asibiti bayan yajin cin abinci da ya shiga. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin namu ne daga Amurka, kuma kamar yadda watakil kuka ji a cikin labaran duniya, kotu a Amurka ta sami tsohon jami'in ɗan sanda Derek Chauvin da laifin kisan bakar fatan nan George Floyd a watan Mayun bara. Masu taya alkali yanke hukunci sun shafe tsawon sa'o'i kusan 11 suna shawara kafin suka cimma matsaya inda suka same shi da laifin kisan gilla da kisa ba da gangan ba. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Yadda mutanen da suka taru a wajen kotu suka riƙa murna a lokacin da aka nuna musu hukuncin da aka yanke wa Derek Chauvin, wanda kotu ta same shi da laifin kisan bakar fata George Floyd. Derek Chauvin ya kasance a zaune kuma bai nuna wata alamar damuwa ba lokacin da alkalin kotun ya karanto masa hukunce-hukunce guda uku da aka same shi da laifi. Mai gabatar da kara bai wahala ba wajen samun shaida da ta nuna cewa tsohon jami'in ɗan sandan Minneapolis ya yi niyyar kashe George Floyd, kuma matakin da ya ɗauka ne sanadin mutuwar Mr. Floyd, kuma harin shi kansa da gangan ne ko ya rashin tunani. Babbar shaidar da aka gabatar wa kotun ita ce hoton bidiyon da ya nuna yadda Chauvin ya ɗora gwiwarsa a kan wuyan Floyd har tsawon mintuna 9 da daƙiƙoƙi 29, wanda wani abu ne da ya janyo ɓarkewar zanga-zanga a faɗin ƙasar kuma ya sauya alƙiblar da Amurka ta daɗe tana muhawara akan launin fata da adalci na zamantakewa. Shugaba Biden, wanda ya yi magana da iyalin marigayin a jiya Talata, tun farko ya ce fatansa shine masu taya alkali yanke hukunci za su yanke hukuncin da ya dace. Ya kuma ce lokaci ya yi da za a aiwatar da sauye-sauye masu ma'ana a aikin 'yan sandan Amurka.
George Floyd was murdered almost a year ago. There's meaningful police reform legislation in his name.
Ya ce kusan shekara guda da ta gabata ne aka kashe George Floyd. Akwai dokar garan bawul ta 'yan sanda da aka yi a madadinsa da za ta magance rashin da'a a cikin aikin 'yan sanda don dawo da aminci tsakanin jami'an tsaro da mutanen da suke ba kariya. A yanzu tsohon jami'in ɗan sandan zai kasance tsare a hannun 'yan sanda har zuwa lokacin da za a yanke masa hukuncin ɗauri a gidan kaso, wanda ake ganin zai kai shekara 40.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. To daga Amurka bari mu je Chadi inda ake zaman makoki. Al'ummar ƙasar Chadi sun waye gari a yau cikin makokin rashin shugaba Idris Deby wanda ya jagoranci ƙasar tsawon shekara 30. Majalisar wato miƙa mulkin soja a ƙasar ce ta ba da sanarwar rufe iyakokin Chadi tare da ayyana makokin kwana 14 bayan mutuwar Idris Deby mai shekara 68. Mutuwarsa ta zo ne sa'o'i bayan an bayyana shi a matsayin wanda ya sake lashe zaɓe a wa'adi na shida, zaɓen da ke cike da takaddama. To ko yaya 'yan adawa suka ji da mutuwar Deby? BBC ta zanta da wani jagoran adawa da aka hana tsayawa takara bayan an ayyana shi a matsayin wanda ya yi yaranta sosai. Ga kuma abin da suke Masra, shugaban jam'iyyar Transformers of Chad Party, ke cewa.
I would like to convey my condolence to his family, but I was the last leader he met.
Da farko zan so na miƙa saƙon ta'aziyata ga iyalinsa, Ni ne jagora na ƙarshe da ya gana da shi wata guda kafin zaɓe. Kuma abin da na faɗa masa shine lokaci yayi da zai sauka daga mulki, saboda al'ummar Chadi suna buƙatar canji. Sai dai abin takaici ba wannan yake son ji ba, amma dai ba ma wannan ba. Ina son yin magana ne akan makomar ƙasar nan. Abin da al'ummar ƙasar nan ke so shine samu wani mutum bisa tsarin demokaradiyya da zai jagoranci sha'anin miƙa mulki zuwa hannun zaɓaɓɓiyar gwamnati a ƙasar nan. Don haka mutanen Chadi ba sa son su ci gaba da tafiya akan tsarin nan. Baiwa ɗan tsohon shugaban ƙasa mulki da sauransu. Wannan ba shine abin da 'yan Chadi suke so ba. Lokaci yayi da za mu shirya miƙa mulki cikin kwanciyar hankali tare da shirya tattaunawa da za ta kai mu ga samun ƙwaƙƙwaran zaɓen demokaradiyya.
Which will lead us to concrete and democratic election.
Su wane ne kake gani ya kamata su shiga wannan tattaunawa?
Everybody, civil and military people, the rebels.
Kowa da kowa, fararen hula da sojoji, har ma da 'yan tawaye, ya kamata zuwa a zauna da su, saboda wannan batu ne na gina makomar ƙasa. Don haka bai kamata kowa ya ji tsoro ba, saboda abu ne da za a gudanar cikin kwanciyar hankali, sannan a shirya muhawara kuma a cimma matsaya. Mu kafa hukumomi bisa la'akari da aƙidoji mabambanta, cibiyoyi kamar Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka da sauran ƙawayen ƙasarmu daban-daban suna iya zuwa su taimake mu akan haka.
Ko da yake kai ɗan adawa ne, amma idan zaka faɗi abubuwan da za a tuna mulkin Idris Deby na shekara 30 da su, me zaka ce?
His legacy is that he tried to help.
Ya yi ƙoƙarin taimakawa a ɓangaren aikin soja, amma na faɗa masa a ɓangaren ci gaban ƙasa a gaskiya ya gaza, a ɓangaren samar da lantarki ya gaza, batun ilimi ya faɗa da bakinsa cewa ya gaza. Idan ka ɗauki waɗannan ɓangarori guda biyu, idan babu lantarki ba za a samu ci gaban ƙasa ba, idan ba ilimi babu ci gaba.
No electricity, no development. No education, no development.
Suke Masra, shugaban jam'iyyar adawa ta Transformers of Chad Party kenan. To har yanzu dai kan batun rasuwar shugaba Idris Deby, wakiliyar mu Ila Yusufu ta tuntuɓi wani masanin tsaro a jamhuriyar Nijar, Sani Rufa'i, game da gudunmawar marigayin a yaƙi da Boko Haram.
Iya da matuƙar horon jini a 'yan ƙasashen Afirka. Kusan da wuya ka ga wanda baya son shugaba Debi saboda dalilai da yawa, musamman ma yawan halartar yaƙi da yake yi a daidai lokacin da wasu janar-janar na soji ko shugabanni na wasu ƙasashe suna cikin sanyi suna rayuwa. Shi a duk lokacin da barazana ta zo, ba ɗaya ba biyu ba, da shi ake zuwa yaƙi. Kuma wannan mutuwar da yi, a iya sani na, ana iya a Afirka ko a ƙasashen duniya ma da wuya in akwai wani irin shi. Kuma har rawar da ya taka wajen kawo Chadi ta zamana a ƙasa mai kwanciyar hankali.
To kamar wace gudunmuwa ce kake ganin marigayi Idris Deby ya kawo a yaƙin da tafkin Chad ke yi da ƙungiyar Boko Haram?
Gudunmuwar da shugaba Debi ya kawo a yaƙi da ƙungiyar Boko Haram, ai in ba dan rundunar sojin Chad ba, a zaman da ake yau ƙasashen wannan guda uku da Niger, Najeriya da Kamaru, Allah kaɗai ya san me zai faru. Na farko kaga a 2014 da 15, lokacin da 'yan Boko Haram suka kawo hari a Niger, sojojin Chad ne da kansu suka shigo suka kama ma sojojin Niger aka kora su. Kuma manyan biranen Najeriya na Dikwa, na Maiduguri da sauransu, rundunar sojan Chad ce da kanta, Idris Deby da kan shi je Dikwa ya kore 'yan Boko Haram. Hakan ka ɗauka wuraren da Boko Haram take kai hari a ƙasar Kamaru, duk rundunar sojin Chad ce ta kore su.
To ko akwai wani tasiri da yaƙin na Boko Haram ya yi a ƙasar ta Chadi?
Tasirin Boko Haram a Chadi ba ɗaya ba ke da na kamar sauran ƙasashe kamar Nijar, Najeriya da Kamaru. Inda kun ga taswirar ƙasar Chadi, ita dama Chadi kamar tana da wata alkariya ta hanyar shi tafkin Chadi. To dama Idris Deby da ya yunƙuri aniya da yaƙi da Boko Haram ba don ƙasar shi bace kaɗai, don saboda sauran ƙasashen ne wanda suke maƙwabtaka da Chadi yasa shi ya yunkura an yaƙi Boko Haram. Kuma kun ga ɓannar da Boko Haram ta masu sojan Chadi na ƙarshe, alƙawalin da shi Debi ya ɗauka, wanda shine duk duniya ta gani, wanda shine yasa aka ba shi ma babbar wannan gala ta Marshal na Chadi.
To ko akwai wani ƙalubale da kake ganin shugabannin ƙasashen tafkin Chadi za su huskanta biyo bayan rasuwar shi Marigayi Idris Deby a yaƙin da ake yi da Boko Haram kin?
Makomar yaƙi da Boko Haram bayan rasuwar Idris Deby ta shiga wani yanayi na ba tabbas. Tunda wani iko Allah ta zo, mutuwar shi ta zo daidai da lokacin da Boko Haram take ƙara ƙarfi a Najeriya, take ƙara azazzafa har-haranta a wasu yankuna na Najeriya. To kaga kenan tuni mutuwar shi ta zo a daidai lokacin da za a ce ba lokaci ba ne mai kyau a yanayin yaƙin da Boko Haram ke. Kuma yanzu mutuwar shi, mutane da duka suna ɗari-ɗarin cewa watakila da wuya a samu wani wanda zai yi nisa kamar shi a wajen yaƙi da Boko Haram, ba ma Boko Haram ba, hatta da sauran 'yan yaƙi na jihadi, Idris Deby babu wanda ya nisa wajen yaƙi da su.
Sani Rufa'i kenan, wani mai sharhi a Jamhuriyar Nijar. Kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin bayanai akan marigayi Idris Deby. Akwai waiwaye kan rayuwar Idris Deby ɗin a cikin hotuna da kuma rawar da ya taka a yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi, da kuma abin da baku sani ba kan ɗan Idris Deby ɗin wanda ya zama shugaban Chadi. Da haka agogo muke cewa 7 saura minti 14 a Najeriya da Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safiya daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin zamu ji yadda hauhawan farashin kayan masarufi a Najeriya, a ko in ce 'yan ƙasar ke kokawa da hauhawan farashin kayan masarufi a wannan watan na Ramadan. A Najeriya, ƙungiyar ma'aikatan kotuna a ƙasar ta lashe takobin ci gaba da yajin aikin sai baba ta gani da ta faro tun farkon watan nan. Wannan mataki na zuwa kwana 2 bayan wani taro da ƙungiyar gwamnoni ta yi da shugabannin majalisun jihohi da shugaban ma'aikata a fadar shugaban ƙasa, inda suka ce sun cimma matsaya kan buƙatar 'yancin cin gashin kan ɓangaren shari'a. A jiya ne aka shirya wani zaman ƙarshe da nufin kawo ƙarshen yajin aikin da ƙungiyoyin suka shiga a ofishin ministan ƙwadago, sai dai zaman bai yiwu ba. To ko menene dalili? Zahraddeen Lawal ya tuntuɓi Comrade Musa Jimo, ma'ajin ƙungiyar ma'aikatan kotuna na ƙasa, domin jin ƙarin bayani.
Jiya an sa mana mitin ƙarfe 3 a yi zama, kuma mun je mun haɗu ƙarfe 2:30, muna zaune a cike waje mam muna jiran shi minista na kwagwadago, ba mu gan shi ba har ƙarfe 4:30. A lokacin ne kuma hankalin mutane ya tashi, suka ce ba za su iya jiran shi ba domin ba saƙon ko dalilin rashin zuwan shi, suka fice daga wajen zama.
To amma ko kawo yanzu an sanar da ku dalilin rashin zaman naku na jiya?
Eh to, bayan an watse shine shi mataimakin minista ya biyo jama'a ƙasa ya ba su haƙuri akan minista na ganawa ne da jama'a domin tattaunawa din, amma mutane sun ƙi su saurare shi domin sun ce ai ya kamata ko da yana ganawa ne da ya kamata ya bar sako. To shi mai mataimakin minista ya ka ƙoƙarin shi ya ga dawo da hankalin jama'a su koma, sun ki, sun ga sun watse domin an zo da yawa, kuma ko ƙungiyar lauyoyi da jusun da mutanen ma'aikatan assembly duk suna nan a wajen. Kowa hankali ya tashi, an watse baram-baram, so ba iya zama din ba a jiya.
Yanzu wani hali ake ciki?
Eh to, a jiya din ma kan da mu muka lura ba mu san ikon Allah da dama zai faru ba, domin su wanda muke tunanin za su zo a yi zaman da su, ƙungiyar gwamnoni na Najeriya, ba mu ga ko ɗayansu a wajen ba. Mu dai mun ga mataimakin chief judge na Najeriya ya zo, lauyoyi suna nan da kowa, amma su wanda ake magana a kansu ake koke ba su zo wajen ba. So to ina ji ya kasance a cikin abin da ya sa ma ministan kila bai fito da sauri ba.
Amma an ce a zaman da aka yi da wani kwamitin ƙwararru a jiya an cimma matsaya akan yadda za a aiwatar da waɗannan buƙatu naku.
Labari ne dai kawai, domin ka zama bai kamata amma mutum aski a ba da sanin shi ba. Mu ne da damuwa ba da ya zauna da mu, amma wasu kwararru sun ce sun zauna ba mu san su ba, kuma sun ce suna da niyyar cin a ba damuwar mu abin nan. Kaga wannan da wahala, mu ba mu san wannan maganan ba. Mu muna gani kawai propaganda ne kawai ake yadawa don a ja ra'ayin mutane, a kau da gaskiya kar su gane me yake tafiya.
Comrade Musa Jimo ke na ma'ajin ƙungiyar ma'aikatan kotuna na ƙasa a Najeriya. To daga batun yajin aiki sai wanda ya shafi matsalar man fetur. Al'ummar babban birnin Abuja a Najeriya sun koka kan matsalar rashin man fetur da suka shiga na tsawon kwanaki 2. Rahotanni sun nuna cewa matsin da ake ciki na da alaƙa da yajin aikin da direbobi da ke da man ke yi, wanda yanzu haka kamfanin kula da albarkatun man ƙasar na NNPC ke shiga tsakani. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Mafi yawan gidajen man a birnin na Abuja sun kasance a rufe yayin da jama'a suka ɗora dogayen layuka suna jiran tsammani.
To a nan ina gaban gidan mai AA Rano, wanda kusan shine babban gidan mai a wannan anguwa ta Jabi. Zan iya ganin dogayen layuka ga sunan, wasu a jere ga sunan sun tafi, wasu kuma a cunkushe ba ma a kan layin suke ba. Ana ta dai ƙoƙarin ganin an kutsa kai cikin wannan gidan mai yayin da su masu gidan man suka sa kwaɗo suka rufe.
Ko a ranar Litinin sai da shugaban kamfanin albarkatun man fetur na Najeriya Mele Kyari ya nana ta cewa babu zancen ƙarin kuɗin man fetur daga nan har zuwa watan Mayu. To amma ana haka sai ga gidajen mai suna rufewa biyo bayan yajin aikin direbobin tankokin man fetur ɗin da ke buƙatar ƙarin albashi. Kuma kamar kullum masu ababen hawa sun shiga mawuyacin hali saboda wannan mataki.
Ai na fi awa 5 a wajen nan. Daga muna nan an sa motoci ya fi sa irga, amma mu ga mu anan a zazzaune tun ɗazun. Kana ga abin da ke faruwa nan sai koran mu suke.
To ganin cewa ba wannan ne kaɗai gidan mai ba, me yasa ba za ku bincika wasu wuraren ba?
Duk kowane gidan mai ka je haka za ka gani. Abin da gani anan shi za ka gani. Wataƙila ma wanda yake aiki anan yana sauƙi akan wani gidan mai. Ko wanda anan ya kai kwana 2 bai aiki ba wallahi akan wahalar wannan mai ɗin. Suna sahur suka zo wajen nan, amma har yanzu ba labari.
Wallahi na kai awa wajen 5 a gurin nan wallahi tun ƙarfe 2, yanzu kuma muna ƙarfe 5 da wani abu. Kaf garin nan, garin Abuja, girman garin nan ni dai iya wurin dai da na san wallahi na je na babu mai.
Ni tun ƙarfe 2 na zo nan gurin, gashi yanzu ƙarfe 2 da wani abu, a ƙarfe 5 da wani abu. Mun nemi mu shiga an hana.
To amma a ta bakin mai magana da yawon kamfanin na NNPC Kenny Obataru, tuni sun shawo kan wannan matsala wadda ya ce bata shafe su ba, illa dai sun shiga tsakani ne don samun maslaha.
Tanker drivers are asking their owners, the owners of the truck, to give them to better pay.
Yajin aikin ƙungiyar direbobin tankokin man fetur ne ya haifar da wannan rudani da aka shiga. Dama sun buƙaci masu tankokin su ƙara musu albashi, su kuma suka ƙi. To amma yanzu haka kamfanin NNPC na shiga tsakani, kuma tuni direbobin sun amince su fara ɗauko man daga Legas zuwa sauran yankunan ƙasar. Don yanzu haka sun yi lodi. Ina da tabbacin cewa za a daina ganin layukan mai cikin awa 24 daga yanzu.
Kakakin ya kara da cewa sun gudanar da wani taron masu ruwa da tsaki da nufin ƙara samun fahimtar juna, inda ya ba da tabbacin cewa babu wata magana mai alaƙa da ƙarin kuɗin man fetur a nan kusa. To amma an samu ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya musamman a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ga kuma makudan kuɗaɗen da ake kashewa wurin biyan tallafi. Kamar yadda NNPC ya sanar, gwamnati ta kashe kusan naira biliyan 500, kuma duk da farashin man ya ɗaga a duniya babu alamun sauya kuɗin lita da al'umma ke sha a gidajen mai. Yanzu haka ana sayar da man akan naira 160 zuwa 165 duk lita, kuma an fara ganin hakan ne tun daga watan Disamban bara. Irin tasirin da man fetur ɗin ke da shi ga rayuwar al'umma ya sa 'yan Najeriya ke ɗora hannu a ƙirji a duk lokacin da wata matsala da ke da alaƙa da shi ta kunno kai. Jabir Mustapha Sambo, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To hawa-hawan farashin kayayyakin masarufi abu ne da aka cika samu a Najeriya kusan duk lokacin da aka ce azumin watan Ramadan da kuma bukukuwan ƙarshen shekara sun karato. Azumin shekara ta 2021 ya zuwa 'yan ƙasar lokacin da ake fama da matsin tattalin arziki sakamakon annobar corona. Salihu Adamu Usman ya duba mana farashin kayan masarufi a Yola da ke arewa maso gabashin Najeriya, ga kuma rahotonsa.
Nawa ne kilo madara?
2,000 wannan.
A wasu ƙasashen duniya, musamman waɗanda musulmi suka fi yawa, da zarar an ce watan Ramadan ya iso, za ka ga manya da ƙananan 'yan kasuwa na rage farashin kayayyakin masarufi domin samawa marasa ƙarfi sauƙi wajen sayayyar abubuwa da suke buƙata yayin azumi. To sai dai kuma a Najeriya, idan watan ya iso ko kuma lokacin bukukuwan Kirsimeti da ƙarshen shekara, akan samu hauhawar farashin kayayyakin masarufi. Ko da yake akwai wasu 'yan kasuwar da ke rage farashi, amma adadin su bai taka kara ya karya ba.
To ganin cewa yanzu an fara azumin Ramadan na shekara ta 2021 ne ya sa na zo nan cikin babbar kasuwar zamani ta Jambulo da ke birnin Yola domin duba farashin kayayyaki da aka fi amfani da su yayin azumi.
Nawa ne kilo madara?
Wannan Dano shine 2,000 ɗin.
A nan ina bakin wani shago ne da ake sayar da shinkafa da suga da madara da dai sauransu. Kuma ga masu saya suna shigowa domin yin sayayya. Malam, menene sunanka?
Sunana Yusuf Idris Mikael.
A me ka zo saya a nan shago?
Madara da Bournvita. Na saya kilo 1 ne na saya.
A nawa ka sayi kilo?
2,000. Shekaru da ya wuce baya an samu sauƙi, wannan shekarun ta zo da canji.
To ga wata malamar.
Sunana Hadiza Muhammad. Na zo sayan fresh ne. Akan 35 naira na siye shi. Bai wani ƙaru ba na fresh kan.
To sai na menene ya ƙaru?
A irin su shinkafa, su mai shi ya ƙaru, su shuga.
To yanzu kuma gani tare da mai shago.
Sunana Muhammad Ziyaul Haq.
Ya farashin kayayyakin masarufi yake bana?
Gaskiya farashin ɗin da sauƙi. Musamman kaga wannan madara Dano, kafin azumi muna sai da kilo 1 naira 2,200 ne.
Da sauƙi, amma gashi masu saye suna cewa farashin da har yanzu na da wuta.
Kafin azumi muna sai da wannan Dano 2,200 kilo ɗaya. Albarkacin wannan wata mai alfarma muka rage wannan naira 200 ɗin. Ita kuma shinkafa ana sai da kwano ɗaya naira 1,000.
Nawa galan ɗin manja?
Naira 3,000.
Suga fa nawa kwano?
Kwano muna saida ta naira 750 a yanzu. Kafin azumi ma 800 muke saida ta.
To na ga gama sinadaran da ake haɗa lemun kwalba da su, su kuma fa?
Ka san abubuwa ne da ake kawo su daga ƙasashen waje. Maganan gaskiya akwai ƙari sosai a cikinsu.
To a nan ina ɗaya daga cikin wurare da ake sai da kayan marmari. Irin waɗannan kayayyakin da yana daga cikin abubuwa da ke ƙara kuɗi a duk lokacin da aka ce an shiga azumin watan Ramadana. Menene sunan malami?
Sani Umaru.
Misali kamar wancan ƙwallon kankana da nake gani katon nan, nawa kuɗi?
Eh, ƙwallon kankana katon muna sai da shi 1,900.
Kamun a fara azumi mutum zai iya samun shi ma ƙasa da haka.
Eh, mutum zai iya samun sauran 700.
Me yasa idan azumi ya zo farashin kayayyakin marmari ke ƙaruwa haka?
Asali daga gona ne.
Misali a rana kana sai da ƙwallon kankana nawa?
Eh, a rana zan sai da kwankwaya 100 ko 80.
Wani mai sayar da kayan marmari a rahoton Salihu Adamu Usman kenan. Yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Muhammad Abdu.
Manchester City ta fice daga sabuwar gasar European Super League, ita ma Chelsea za ta yi hakan. Wannan matakin ya zo ne bayan da aka sanar cewa Chelsea da City suna daga cikin kungiyoyi shida daga Premier League da suka amince su gudanar da sabuwar gasar. Sama da magoya bayan Chelsea 1,000 ne suka taru a Stamford Bridge kafin wasan da ta kara da Brighton a Premier, waɗanda suka yi zanga-zanga kan shiga gasar da ƙungiyar ta yi. Chelsea da Manchester City suna daga cikin ƙungiyoyin Ingila shida da suka amince su shiga sabuwar gasar, har da Arsenal da Liverpool da Manchester United da kuma Tottenham. Yau ne za a buga kwanton wasan mako na 29 gasar Premier League tsakanin Tottenham da Southampton. Za kuma ita taburza tsakanin Aston Villa da Manchester City a wasan mako na 32 a gasar ta Ingila da za su ke cere ne a Villa Park.
Sunana Abdulaziz mai Man City. Wannan wasa da za mu yi da Aston Villa, to Chelsea ta jawo musu fa. Sabila da cin da suka mana za mu wuce ne a kansu. In kai la'akari da yanayin tim namu da nasu, mun fi ƙarfin su.
A jiya ne kuma Chelsea ta yi kurman duro da Brighton, wato ɓaci a tsakaninsu. Wannan shine duro na biyar da Thomas Tuchel a karawa 20 da ya ja ragamar Chelsea. Aka doke sau biyu ya ci shi a kutun koma sa ƙungiyar a cikin watan Janairu.
Sunana Salisu Garba, mai goyon bayan Chelsea. Wannan samu kuskure ne a tsarin yanayin yadda coach ya fito mana da 'yan wasa. Amma babu damuwa, tun da mun tashi mun samu fan guda ɗaya, dama muna so mu kai mataki na huɗu ne. Amma muna gani a wasa na gaban Allah da za mu haura wannan matsayin insha Allah.
Idan an jima Spaniya kuwa akwai wasannin mako na 31 da za ta taburza, inda Real za ta ziyarci Cadiz, wadda ta ci ɗaya babu ko ɗaya wasan farko a gidan Madrid cikin watan Oktoba.
Sunana Bashir Mustapha, mai goyon bayan Real Madrid. Game da wannan wasa da zamu buga yau, insha Allah wannan Cadiz ɗin gaba ɗaya mun wuce su an gama, sakamakon Barcelona suke biya matsala, muka ma tunanin sa gaban mu.
Sauran wasannin La Liga da za ta taburza idan an jima. Levante da Sevilla, Osasuna da Valencia, Real Betis da Athletic Bilbao da Deportivo Alaves da Villarreal da na Elche da Real Valladolid.
To madalla, a gaida Maman Skifa. A yanzu dai dukkanin ƙungiyoyin da ke buga wasan Premier Ingila da ke cikin sabon Gasar da aka ƙirƙira ta European Super League sun sanar da janyewa daga wannan wasa. Kuna iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin karanta ƙarin labarai akan wasan nan. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin da Raliya Zubairu ta haɗa mana, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku tare mu nan da minti 30 ashirin hantsi.